Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman inda za mu kawo muku rahoto dangane da yanda wayansu bayan Allah suke ƙoƙarin taimakawa, musamman ma ga marasa galihu a cikin wannan wata mai albarka. A duk shekara wannan makaranta, ko kuma in ce ƙungiya, takan ainihin tara mutane inda take ainihin ciyar da marayu da kuma ainihin marasa galihu a wannan ɗakin taro da ke Sultan Bello a nan jihar Kaduna. To yau ma 11 ga watan Ramadan na wannan shekara na 2023, kuma ta sake gayyatar al'umma domin su zo su shaida su ga yadda ake ciyar da ainihin ko kuma take gudanar da wannan aiki nata. A wannan ƙungiya na Ta'alim, wato wanda aka sani da ƙarƙashin makarantar Izzul Islam, wato suna ƙoƙarin ainihin wayar da kan mutane, musamman abin da ya shafi addini. Sukan shiga ainihin karkara, sukan shiga ainihin lunguna da saƙuna, inda sukan je su ainihin faɗakar da mata wayanda aka bar su a baya a gurin ainihin faɗakar da su ko kuma ilmantar da su akan addinin Musulunci. Domin babu mamaki in muka ce muku akwai wani lokaci da suka tafi suke wata ta shekara 80 amma bata san da ake wankan janaba ba. To wannan ƙungiya babu shakka suna iyakacin ƙoƙari gurin ilmantar da mata addinin Musulunci. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. To yau din ma mun sake zuwa Salinga TV, za mu shiga ɗakin taron mu ga yadda ainihin suke gudanar da ainihin wannan rabon abinci na wannan shekara. Ku biyo mu.
Yadda waɗannan bayan Allah suka yi tunani akan wannan ƙungiya na ciyar da waɗannan marayu, suka ce su ne iyayen marayu, a yau iyayensu sun rasu, suka yi wannan hidima, Ubangiji ya musu sakayya da alkhairi. Kuma wannan taro da za mu buɗe taron, Allah ya sanya musu albarka, Allah ya sanya musu albarka, musamman babban bakonmu da ya halarci wannan wuri, ya bar birnin Zazzau ya zo garin Kaduna domin ya albarkaci wannan taro namu. Ubangiji kai masa jagoranci, Ubangiji kai albarka a zuriyarsa, Ubangiji ka mai da shi cikin iyalansa da sauran al'umma da muka zo cikin iyalanmu lafiya. Allah ya sa wannan abu da za mu raba zuwa ga marayu ne ya zama albarka, ya zama abincinmu na aljanna sanadiyya. Allah kuma ya gafarta mana, ya sa albarka, ya tabbatar da alkhairi a ciki. Ya tawassali da suratul Fatiha, Allah ya amsa mana.
Aisha Tijjani Amira, saboda haka Amira, tafaddali mashkur.
Hijira ta 1444, wanda ya zo daidai da 2 ga watan April, shekara ta 2023. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo musu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon sake ganin wannan wata mai daraja, watan da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, watan rahama, watan gafara, watan da ake yanta bayi daga barin shiga wuta. Waiwaye adon tafiya. An kafa wannan ƙungiya mai albarka a shekara ta 1994, wato 1994. Makasudin kafa wannan ƙungiya shine Ta'alim wal Irshadul Muslimat, shine ilmantar da iya mace musulma da kuma shiryar da ita ta hanyar koyar da ita tarbiyya da sana'o'i domin ta yi dogaro da kanta ta hanyoyin da addinin Musulunci ya tanada. An Abdullahi bin Amru ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam: ballighu anni walau aya. Rawahu Bukhari. Abdullahi bin Amru, Allah ya ƙara yarda da shi, ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ku sanar daga gare ni ko da aya ɗaya ne.
Sai muna ƙara ban gajiya da sake murna da sake barka da zuwa ga mai martaba Sarkin Zazzau, Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, tare da shi da tawagarsa da hakimansa.
Amma alhamdulillah, Tunda mun zo mun samu, bara mun so mu zo, Allah bai kaddara ba, sai muka turo wakili. Kuma alhamdulillah, mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da wannan tsari da ake yi na game da taimaka ma marayu. To shi an ce babu maraya sai dai rago. Wanda yake ya bari maraici ya tabaibaye shi, to wannan shi ne rago. Amma don rashi na iyaye ba daɗi, musamman a ƙanƙanin shekaru masu rangwame. Kuma muna godiya ga iyaye wanda yake suka ɗauki wannan jimiri na kula da harkar maraya. Shi wannan rayuwa ba an zo ne na dindindin ba. In ka tafi ma ba kai sauri ba, in ka daɗe ma ana da ya tafi. Kuma mafi akasarin mu, shekarun da muka yi a duniya ba za mu maimaita shi ba. Su ga yara, don na ji akwai bayani da ita Amira take, shine batun skill acquisition da ake koyar da waɗansu. Wannan yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Kullum mukan yi magana musamman ga yara mata. Ni na fi hankali na ya fi kaiwa gare su, saboda idan ba wai kawai don mace ta samu ilimi ba, kamar da ake cewa in ka ilmantar da mace guda, ka ilmantar da al'umma. To amma batun maganan ma sana'a, ni na ganin ya fi zama wajibi ga mata, musamman a duniya irin ta yau. Sai ma ka tabbatar da irin suna makaranta. Yawanci malamin makaranta ba zai sani cewa an je ko ba a je ba. Yanzu akwai makarantu wanda sun sa wani device, especially boarding school ma, wayansu duka irin yara in sun tafi makarantar za su yi clocking, irin a ce gashi ƙarfe 7 na safe an tabbatar da an ga ka shiga class. Kuma in an tashi makarantar, in sun shiga hostel, za su sake signing in. Wanda ke kai as parent a gida kana samun irin alert, irin cewa ɗanka ya shiga aji ko ya fito daga aji. To waɗansu makarantun, musamman a Abuja, na san abin da suka yi kenan. Yana da ƙaramar yarinya na wanda ke duk ƙarfe 7 na safe ina samun alert ta shiga class. Duk ƙarfe 2:30 zan samu alert ta koma hostel ɗinsu a cikin makarantar. So ina ganin wannan yana da amfani ma ga makarantu ma na Islamiyya, saboda ga halin da ake ciki. To ina jawo hankalin iyayen yara a duba irin wayannan abubuwa ne, saboda halin da ake ciki a ƙasar nan sai abin da mutum ya ji kawai. Allah da za mu bincika mu nemi mutane wanda suke da tausayi ta wannan fuska, ko wasu kamfanonin da muka yi amfani da su a baya, mu gani irin ko za su iya taimaka mana kuma ta wannan foundation ɗin naku. Da fatan Allah zai taimaka mana su zo su ma su shiga ciki, su yi wani abu a ciki. Kuma zan sake ɗaukan wannan dama mu gode muku saboda jajircewa da kuka yi kuka tsaya a kan wayannan yara. Da fatan Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya dafa wa waɗannan yaran, kuma alƙawarin da Allah ya yi a kan marayu da wanda suka dafa musu, to Allah ya sa ku a ciki, ya samu ya ba mu, ya tara mu a ladan baki ɗaya. To a ƙarshe, duk da yake na ga cewa kila ya riga ya ji da ɗan makoyo sun riga sun yi duk abin da ya kamata kila, amma duk da haka ba za mu yarda su kwashe ladan su kaɗai ba. Za mu ba da ɗan namu gudunmuwa kaɗan wanda yake za a ƙara a kan abin da kuka yi. Da fatan Allah Ya yi mana gafara kuma ya haɗa mu a gidan tsira da aminci. Saboda haka za mu ba da 500,000 in so sai a ƙara.
Allahu Akbar.
Yadda wato suka gayyace mu, saboda wannan ƙungiya ce kowace shekara ba su gazawa, ayyukan da suke yi na kan marayu suna aiwatar da shi. Don wannan musulmi a wannan gaba ina so jawo hankalin kan cikin minti 5 kawai, tunda ba mun zo maganar wa'azi ba, mun zo taya marayu da kuma ba su kyauta saboda mu faranta musu rai, sun cewa ba su da iyaye, amma kuma wato akwai bayan Allah na gari waɗanda suke taimaka musu.
To muna ta cewa maraya, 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 wane ne maraya? Shi Allah subhanahu wa ta'ala babu shakka ba mu kaɗai ba, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin mu kyautata mu marayu. A hada al'ummar baya ya ce wa laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila alla ta'budu illa Allah wa bil walidayni ihsana.
Yawa, da farko menene sunanki?
Aisha Adam.
Ga ki a Ta'alim Foundation inda aka raba kayan abinci da kuma sauran nau'ikan kayayyaki ga marayu da kuma sauran mabukata. Me za ki ce?
Abin da zan ce musu Allah an gode, Allah saka da alheri, Allah sa su fa haka.
Na'am, ke ma kin samu kayan wannan ɗin koko yara ne suka samu?
Gashi wanda aka ba yara.
Yana tafi da ni arziki ne ke tafi da ni ta mu'allin ɗin nan, ba abin da za mu ce mu sai Allah musu albarka, Allah saka musu da alheri.
Addu'a na a gare su shine Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi ga waɗanda suke ba mu waɗannan kayan da suke tallafa mana a marayu. Allah ka buɗa musu, Allah ka ƙara buɗa musu, Allah ya saka musu da alkhairi duniya da lahira.
To masu kallon mu, ina fata an fa'idantu ƙwarai da gaske da wannan shiri da aka gani na iftar da wannan ƙungiya mai albarka ta ainihin gabatar, wanda yake kamar da na habarta muku tun farkon gabatar da shirin, duk shekara tana gabatar da wannan. Kuma an ga yadda mai martaba Sarkin Zazzau Ambasada ya zo kuma ya albarkaci wannan ainihin taro, har ya alƙawari zai bada ainihin 500,000, wanda yake kafin a ainihin tashi taron ya aiko da wannan kuɗi ɗin, da kuma alƙawarin da ya musu cewa insha Allahu rabbi za a duba cikin bayan Allah a gani wane ne zai iya taimakawa ya bada wannan guri. Sannan mai martaba kuma ya yi kira ga ainihin gwamnati ta sa ido a gurare inda idan dare ya yi matasa wanda marasa aiki sukan je su ainihin yi abin da bai dace ba na ƙwace wa mutane kaya da ainihin makamantansu. Ya kamata a koya musu sana'a domin su yi ƙoƙari su rabu da wannan. To wannan ƙungiya za mu ce alhamdulillah ta yi ƙoƙari ƙwarai gurin ciyar da ainihin marayu kusan 180 a wannan shekara. To muna fata shekara mai zuwa za ta ɗora fiye da haka, sannan al'umma kuma da dama su ma za su ba da ainihin gudunmawa a cikin wannan lamari. A madadin shi Abdulrashid Rigasa, Salisu Umar nake cewa mu sha ruwa lafiya.